Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. A yau, insha Allah zan karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Ƙawar 'Yata Ce. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi ya kunsa. Ƙawar 'Yata Ce, babi na farko. Kwance take saman wani makeken gado mai kyau tana rera kuka mai ban tausayi kamar ranta zai fita. Takun da ta ji ne kamar za a shigo wajen ya sa ta ƙara ƙarfin kukan da take yi a hankali. A hankali ya buɗe ƙofan ya shigo, ya kife ta da ido yana kallon ta, a zuciyar shi na zafi saboda kukan nata jin shi yake kamar ana soka mishi mashi a zuciya. A hankali ya tako zuwa gare ta yana hawa kan gadon. Ta zabura ta miƙe kamar wata zararriya. Sai kuma ta kuma fashewa da kuka ta durƙusa gabansa ta haɗa hannayenta waje ɗaya tana cewa, "Daddy, don Allah ka ƙyale ni na yi rayuwata, please." Tana faɗin, "Daddy, ni fa ‘yarka ce, kada ka yi min haka. Daddy." Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Shi kon yana kallonta tana kuka ji yake kamar ransa zai fita, don duk duniya baya son jin kukan mace, balle ma na masoyiyar shi, ko da ma abin da yake ma gudu, kuma dai babu yadda zai yi da hukuncin Ubangiji. Yana cikin tunanin ya ji abu ya faɗi dab. Da sauri ya zabura ya ga komi, ashe ita ce ta faɗi somammiya. Hankalin shi ya tashi sosai. Da sauri ya karaso wajenta yana girgiza ta, amma ya ji ko motsi ba ta yi. Jikin shi na karkarwa ya ɗauko ruwa ya shafa mata. Nan take ta yi ajiyar zuciya, shi kuma yana ta faɗin alhamdulillahi. Tana dawowa hayyacinta ta zabura daga jikin shi, a hankali ya fara magana yadda za ta ji shi. "Fatima, ki yi haƙuri. Wallahi ba yin kaina ba ne. Allah ya riga ya rubuta sai na aure ki." Ai kowa bai ƙarasa ba ta kuma fashewa da kuka yana ba ta haƙuri, amma kamar ma bata san da mutum a wajen ba. Duk abin da ya ce har ya gama bata ba shi komi ba, kuka take har bacci ya yi awon gaba da ita. Kwanciyar ta ya gyara mata, ya ja mata bargo, ya rage mata hasken wuta, ya ficewar shi. Yana komawa kai tsaye fat ɗin shi ya wuce. Toilet ya je ya yi alwala, ya shimfiɗa sallaya, ya fara gabatar da sallar nafila yana kai ma Allah kukan shi. Yana haka har bacci ya yi awon gaba da shi a saman sallaya. Kiran sallar fara ne ya tada su da shi da ita, don ba wanda ya yi bacci mai daɗi. Tana tashi da addu'a a bakinta toilet ta je ta ɗauro alwala ta fara gabatar da raka'atan alfajir kafin a tada sallah. Tana kan sallaya Daddy ya shigo ya tashe ta, ya ganta har ta tashi bai ce da ita komai ba ya fice. Don ko kaɗan bata ɗago ta kalle shi ba. Tana kan sallaya aka tada sallah, tashi ta yi ta yi sallah, bayan ta kammala ta fara azkar har gari ya fara haske. Alamun za a shigo wa ɗakin ta ji, don haka da sauri ta tashi ta kulle ɗakin. Alƙur'ani ta ɗauka ta fara karantawa ko za ta ji sauƙin abin da take ji. Ko da ya ƙarasa ya ga ta kulle ɗakin sai ya yi murmushi ya koma fat ɗinsa, yana shiga ya kwanta yana aikin tunani. Da dai ya ga tunanin ba mai ƙarewa ba ne, tashi ya je fat ɗin Hajiya Hadiza uwar gidan shi. Da sallama ya shiga falon, amma ba ta nan, ya ƙarasa bedroom ɗinta. Ko da ya ƙarasa tsaye yayi yana kallon ta, ta shirya ta yi kyau sosai. Idan ka ganta ba za ka ce tana da shekara sama da 40 ba. Turare ta ɗauka ta feshe jikinta da shi, tana kammalawa ta tako har gabansa da takunta mai jan hankali. Sai ka ce babu abin da ke damunta. Tana karasowa da murmushi ta fara gaida shi cikin kissa da iya duniyanci. Shi kuma ya amsa yana tambayar ta ya suka tashi ita da yaran shi. Ta ce duk lafiya kalau suka tashi, ta kara da cewa ya amaryarmu? Ya ce lafiya kalau take. Sai ta ce mu je breakfast don na san yunwa kake ji. Ka kira amarya kafin na kira su Zainab. Ya ce tom. Tana bata bi ta da kallo yana murmushi. Shi ma fat ɗinsa ya koma ya yi wanka ya shirya ya fito. Ba laifi. Ko shi ya yi kyau, ya fito cikin wata shadda ash color. Tunda ya fito Hajiya ke sakar masa murmushi. Ko da ya ƙaraso su Zainab da Ummi da Kulsum sun ƙaraso suna faɗin "Daddy, ina kwana?" Cikin fara'arsa yake amsawa da lafiya ƙalau. Ya tambaye su ya suka tashi, su ma suka ce lafiya ƙalau. Momi ta ja masa kujerar dining ya zauna, su ma suka zauna. Ya ce ina Nabila take? Sai Momi ta ce ƙila bata tashi ba. Sai ya ce Kulsum, je ki kira antinki. Ta ce tom. Tashi ta yi ta tafi. Momi har ta fara haɗa ma Daddy tea ta kalle shi.
Da kulawa ta ce, "Ina 'yata, kuma na ce ƙanwata?" Tana faɗa tana murmushi. Ya ce, "Oh, Allah na sha'afa." Sai Momi ta ce, "Tun yanzu zaka fara bar min ita da yunwa ko?" Ya ce, "A'a, tuba nake, a yi min afuwa." Yana haɗa hannayensa waje ɗaya. Zainab ya kalla ya ce, "Tashi ki kira ta." Ta ce, "To Daddy." Tashi ta yi ta tafi a hankali ta fara hawa step step ɗin. Ko da ta kawo bakin ƙofar, knocking ta fara. Jin ba a yi magana ba ya sa ta tura ƙofar falon da sallama. Ba kowa a falon ya sa ta wuce bedroom. Saman gado ta same ta kwance. Ta karasa ta zauna bakin gadon. Ta ɗau lokaci kafin ta ce mata, "Ki taso mu yi breakfast, ke kaɗai muke jira, Daddy ya ce na kira ki." A hankali ta fara buɗe idonta waɗanda suka kumbure saboda kuka. A razana ta kalle ta, amma ta dake ta ce, "Kuka kika kwana kina yi kenan?" Ta tsare ta da ido, fuskar ta ta haɗe, ba alamun wasa a tare da ita. Hankalinta ta sake ja tana jefo mata wata tambayar, "Daddy ne baki so shi sa kika kwana kina kuka?" Da sauri ta fara girgiza mata kai tana kuma sanya wani kuka tana cewa, "Wallahi kunyar ku nake ji, ku yi haƙuri, wallahi ba laifi na ba ne, please." Tana haɗa hannayenta sai da ta yi kuka sosai kafin ta yi shiru. A hankali Zainab take magana ta ce, "Kada ki sa mu ranki damuwa, duk abin da Allah ya kaddara wa mutum ya yi to sai ya yi, ko yana so ko baya so. Don haka ki tashi mu je mu yi breakfast in har baki son mu yi faɗa." Fatima ta ce, "Na ji, bari na shirya." Toilet ta shiga ta yi wanka ta fito, bata tsaya wata kwalliya ba. Ta sanya material mai kyau, duk da bata yi kwalliya ba ta yi kyau. Mayafi ta ɗauko ta sanya, ta tako wajen Zainab ta ce, "Mu je." Kallonta ta yi har ta so ta yi magana kuma ta fasa ta ce, "Mu je." Suka fara tafiya har za su fita Zainab ta ce, "Don Allah ki sake jikinki, kada Daddy ya ɗauka dukanki aka yi." Tana murmushi tana kallonta, bata ce komai ba. Suka fara tafiya cikin natsuwa har suka sauko. Tunda suka fara saukowa hankalin Daddy ya koma kansa har suka karaso. Zainab ta ja mata kujera ta zauna kafin ita ma ta zauna. Tunda ta zauna Daddy ya kafe ta da ido, yana ji kamar ana ƙara mishi santa a zuciyar shi. Duk abin da yake Momi na kallon shi, amma ta yi kamar bata gansa ba, sai dai ita kaɗai ta san me take ayyanawa a zuciyarta. Tana zama a hankali ta fara gaida Momi cikin natsuwa. Momi ta amsa da fara'a a fuskarta, sannan ta ce, "Daddy, ina kwana?" Kan tana ƙasa tana wasa da stand ɗin mayafinta. Ya amsa yana murmushi. Aka fara breakfast, baka jin motsin komai sai na cokali. Har sun kusa kammalawa Nabila ta karaso tana ta yatsa na fuska. Ta gaida Momi, Daddy, ta zauna tana haɗa tea. A hankali Fatima ta ɗago kanta ta ce, "Anty Nabila, ina kwana?" Sai ta yi kamar bata ji ba. Kallon da Daddy ke mata ya sa Momi ta ce, "Nabila, baki gaida antunku Fatima ba." Sai da suka haɗa ido da Momi sannan ta ce, "Ina kwana?" Ta amsa tana murmushi. Tunda ta zauna bata ci komai ba, spoon ɗin hannunta take ta juyawa.
Da ta ga ba za ta iya ci ba, sai ta tashi ta yi tana kiran alhamdulillah. Momi ta ce, "Ba dai har kin tashi ba?" Ta ce, "Allah Momi, na ƙoshi." Momi ta ce, "Me kika ci?" Ta ce, "Na ci Momi." Ta ce, "Yayi, za mu haɗu anjima." Part ɗinta ta koma, Daddy yana kallon su bai ce komai ba dan ya san ba ci za ta yi ba. Shi yasa ma ya ce Zainab ta kira ta, dan shi ko da ya je ba za ta zo ba. A hankali take tafiyar ta har ta ƙara falon ta zauna bisa kujerar falon. Ɗakin ta bi da kallo tana faɗin gaskiya an kashe naira a wurin nan, kuma ta san ba kowa yi wannan aikin ba sai Daddy, dan ta san iyayenta ba wani ƙarfi ne da su ba da za su yi mata haka. Ita har mamakin Daddy take yi da ya rufe ido sai da ya aure ta. Tunda ta tafi Daddy ya ji ba zai iya cin komai ba. Amma bai nuna ba sai da aka yi sekon sannan ya tashi. Ya ce, "Hajiya, ni zan fita don akwai wasu mutane da ke jira na." Ta ce, "To Alhaji, Allah ya kiyaye hanya." Ya ce, "Amin." Har ya kai bakin ƙofa zai fita ya sake wata maganar. "Na yi mantuwa fa ɗakin Fatima." Hajiya ta ce, "To." Sai da ya wuce ta bi shi da wani kallo don ta san ba abin da ya manta, yana dai sun ne ya ganta. Ta koma ta zauna inda yaranta ke zaune. Tana cikin tunani aka turo ƙofar, da ido ya kafe ta yana kallon ta. A hankali ya karasa cikin falon. Ya zo ya zauna kujerar da ke facing ɗinta ya zauna. Ina kallon ta kan tana ƙasa, sun ɗauki lokaci a haka. Sai can ya ce, "Kin tashi lafiya?" Kamar za ta yi kuka ta ce i, jikinta na karkarwa. Da ya lura da hakan ya tashi zai fice, har ya kai bakin ƙofa ya ce, "Akwai kayan abinci a shashin ki, ki duba duk abin da babu, idan na dawo ki gaya min."
Bai tsaya ya ji me za ta ce ba ya ficewarsa. Yana fita ta kifa kanta ta fara kuka mai ban tausayi. Sai da ta gaji don kanta ta yi shiru. Alamun za a shigo shashin ta yasa ta yi sauri ta shiga toilet wanke fuskar ta ta yi, sannan ta ɗauki ƙaramin towel ta goge fuskar ta da shi, sannan ta fito. Kwance ta same ta saman kujera. Kallo ɗaya Zainab ta yi mata ta mai da hankalinta da wayar da take yi. Sai da ta kammala ta ce, "Kina can kina kuka ko? Me kika maida ni halan?" Ba tare da ta kalle ta ba. Ta ce, "Sarkin kuka." Filan da ke kusa da ita ta jefa mata. "Sai su ne ce sarkin kuka?" Ta ce, "I ɗin." Ta ce, "Za ki gane." Suna cikin firar sai ga Kulsum ta zo da gudunta ta faɗa jikin Fatima tana cewa, "Anti, shine za ki tafi banda ni?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Magana ta yi mata ta ce, "Lokacin da na tafi kina school, shi yasa ban je da ke ba." Ta ce, "To in za ki tafiya za ki je da ni?" Ta ce, "Sosai ma." Ta ce, "Anti, me za ki girka mana mai daɗi?" Tambayar ta ta yi da cewa, "Me kike son ci?" Autar momi. Da murmushi a fuskar ta ta ce, "Yauwa anti, shi yasa nake ƙara son ki." Fatima ta yi murmushi ta ce, "Tuwon shinkafa miyar ganye." Fatima ta ce, "Yanzu ko za mu shiga kicin ni da Zai." Ta ce, "Yauwa antin." Ta ce, "Anti, har da kunun aya, kin ji antina, irin na ranar nan." Ta ce, "Na ji, zan yi miki." Har za ta yi magana Zainab ta daka mata tsawar da ta sa ta yin shiru ba tare da ta shirya ba. Ta ce, "Kuma ba za a yi ba." Aiko Kulsum ta fara canza fuska za ta yi kuka. Fatima ta ce, "Kada ki yi kuka, yanzu zan miki, zo nan." Ta ce, "To antina, na gode." Tashi ta yi ta fita tana murna. Tana fita Fatima ta ce ma Zainab, "Ki tashi mu shiga kicin." Ta ce, "Wani kicin kuma?" Ta ce, "Don Allah ki bari a kwana 2 kafin ki fara shiga kicin, na san akwai gajiya a tare da ke." "A'a, ki tashi mu tafi, kin ji, kada momi ta zo ta ga ba a yi komai ba." Ta ce, "A'a, na san za ta sa a yi." Ta ce, "Ni dai taso mu je." Ta ce, "Tau, na ji." Zainab ta kuma cewa, "Kin san yau friends ɗinmu za su zo ko?" Ta ce, "Da gaske?" Ta ce, "Da gaske nake." Ta ce, "To taso mu je, don na san ɗazu Aisha sun zo, ba aikin da za mu yi, kin san ko." Ta ce, "To mu je." Mami ko tun da Dadi ya fita ta koma falonta tana ta zagayen ɗaki. Can ta jawo waya da ke gabanta ta danna wata namba, ringin ɗaya biyu ba a ɗauka ba. Ta ce, "Hajiya, yaushe ne za ku zo?" Ban ji me aka ce ba a ɗayan ɓangaren. Na ji ta ce, "Ban ga wata alama ba a tare da ita wadda za ta nuna haka." Ta ce, "Sai dai kun shigo." Suna shiga kicin ta kunna gas, sannan ta ɗora ruwan tuwon shinkafa. Bayan ta kammala sannan ta gyara kayan miya ta yi blending, sannan ta ɗaura miya. Tu daidai suka kammala sannan suka jera saman dining suka wuce domin gabatar da sallah. Fat ɗinta ta kuma toilet ta je ta yi wanka, kana ta ɗauro alwala. Ko da ta fito wardrobe ta buɗe ta ɗauko hijab da abin sallah ta fara gabatar da nafila. Kana ta yi sallar azahar. Bayan ta kammala azakar sannan ta je gaban miro ta shafa jikinta da mayuka masu kamshi. Bata tsaya wata kwalliya ba, dan yanzu bata gabanta. Riga da skirt ta sanya na atamfa, duk da bata yi kwalliya ba, ba laifi ta yi kyau. Falo ta zauna tana tunani, cikin haka ta ji kamar hayaniya na tashi kuma kamar fat ɗinta ne za a shigo. Da sauri ta yi bedroom ɗinta ta ɗauko mayafi ta fito, tana fitowa suna shigowa. Tun ba su shigo falo ba suke kiran, "Amaryar dadinmu, kina ina ne?" Tana jin su ta yi kamar bata ji ba, zuciyarta na ƙuna. Sai zai ta ce musu, "Dan Allah ku daina, dan yanzu tana iya yi mana kuka." Ta kuma cewa, "Dan Allah kada ku je ku yi ta damanta da surutu." Aisha ta ce, "Sai mun yi ɗin, ko za ki hana mu ne?" Bata ce da su komai ba suka ƙaraso falo. Saman kujera suka ganta ta yi tagumi da alamun kuka take yi. Da sallama suka ƙaraso falon, ba su damu da rashin amsawar da ta yi ba. Haka suka ƙaraso wajenta. Maryam da sauri ta je wurin da take zaune ta ja jikinta kamar jira take ta ƙara fashewa da wani sabon kuka mai ban tausayi. Cikinsu babu wanda ya hana ta, duk jikinsu ya yi sanyi. Sai can Maryam ta yi ƙarfin halin magana ta fara lallashinta ita ma. "Duk abin da ya samu bawa rubutacce ne, don haka ki yi haƙuri, kuka ba shi ne mafita ba. Don haka duk abin da yake ji ki aje shi, ki riƙe mijinki, ki ɗauka aljanna kika zo nema ba wani abu ba. Don haka ki natsu ki riƙe mijinki in har kina son kwanciyar hankalinki da na iyayenki. Please, don Allah Tima, ki zama mai biyayya ga mijinki da danginsa, ki zauna da kowa lafiya kuma ki ci gaba da mutunta su don Allah." A hankali ta fara da kukanta tana cewa, "Insha Allahu zan yi, kada ki samu damuwa." Haka suka ci gaba da firarsa har suka samu ta saki jikinta. Suna cikin fira Ummi ta zo ta ce, "Anti Zainab, Momi na kiran ki. Ta ce to ki je zan zo. Ta ce to. Sai Fatima ta ce Ummi ba ko gaisuwa. Ta ce ai na gaishe ki, tana yatsa na fuska. Fatima ta yi murmushi. Zainab har za ta kai ma Ummi duka ta gudu, tana cewa sai na gaya ma Momi. Zainab ta ce za ki gani bayan Ummi ta fita. Zainab ta ce don Allah ki yi haƙuri abin da Ummi ta yi. Bata kai da ƙarasawa ta ce haba miye haka zai ke dai tashi ki je kiran da Momi ke miki. Ta ce na ji. Tashi ta yi tana cewa su bari ta zo. Suka ce to. Tana fita Aisha ta dawo kusa da Fatima ta ce ke ki buɗe kunnen ki, wallahi ki da ki soma ki ce zaki wulaƙanta daɗi gaban su, wallahi duk sanda zai ke miki sai kun samu matsala. Don haka ki kiyaye kin ji ko, kuma ki ci gaba da ba Momi girman ta. Haka su ma yan uwansu Fatima ta ce kada ku samu damuwa, insha Allah zan kiyaye. Sai can Aisha ta ce tashi ki ɗauko mana kazar amarci, tana faɗa tana kallon Fatima tana dariya. Fatima ta canza fuska alamun za ta yi kuka. Maryam ta kai ma Aisha duka tana cewa taimaka ƙyale ta kinji. Ta ce to my sweet Maryam, na san ke kaɗai kika damu da ni. Zainab tun kafin ta karaso ɗakin Momi ta gane cewa Momi ta yi baki, kuma ta san ba za su wuce su Mama Shafa ba. Tana shigowa da sallama suka amsa mata, suka ce kina can wajen kanwar uwarki ko? Zainab ta ta fuska bata ce da su komai ba. Momi ta ce ba za ki gaida su ba ne? Ta ce ina yinin ku? Hajiya Hafsa ta ce ba ma so, ki bari sai kanwar ubanki ta baki dama ehe. Ta kara da cewa kuma ki je ki kira mana ita in za ta zo. Sai Hajiya Kubura ta ce kar ma ta zo, wallahi in ci ubanta a gidan nan. Sai Momi ta ce baki ji ana magana ba, kin zubo wa mutane ido. Bata ce komai ba ta fito tana ta kuka. Sai da ta gama kukanta tana mai tausayin Fatima don ta san ko waye su, sannan ta tafi ta kira ta. Ko da ta shiga ta same shi suna fira, Aisha na ta yi masu Fatima tsiya. A hankali ta karaso sai da ta zauna sannan ta ce Tima, Momi na kiran ki. Ta ce to. Tana miƙewa ta ce my sweet Maryam, ku bari na zo. Ta ce to. Ta gyara mayafinta sannan ta fice. Tana fita Zainab ta bi bayanta, a tare suka karasa fat ɗin Momi a falon ta same su. Da sallama ta karasa, suna ganin ta gaba ɗayansu suka zuba mata ido suna kallon ta, saboda kallon da suke mata duk ta tsargu. A hankali suka karaso wajenta suka samu waje suka zauna. Hajiya Binta ta ce ma Zainab ki tashi ki bamu waje, kin zo ki ji mai zamu ce ko? Girgiza mata kai ta fara yi, ta ɗaga mata tsawa da gudu Zainab ta bar falon tana kuka. Fitar ta ke da wuya Hajiya Shafa ta ce amaryar Alhaji baki laifi. Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya har da tafi suna nuna ta. Hawaye suka rinka bulbula a kumatunta, bata ce da su komai ba har suka gama yi mata tsiya suka ce ta tashi ta ba su wuri. Har za ta miƙe Hajiya Liba ta ce ke kun yi ganganci ke da iyayenki, kishi da group 7. Har za ta sake magana ta fasa tana mai nuna ma Fatima ƙofa. Da kyar ta iya tashi har za ta tafi Hajiya Binta ta ce saura idan ya dawo ki gaya mai ehe. Bata ce komi ba, haka take tafiya har ta kai fat ɗinta inda ta bar su nan ta same su, jikinta a sanyaye ta zauna. Maryam ta ce sweet Tima lafiya dai ko? Ta ce lafiya kalau, tana murmushin ƙarfin hali, amma Zainab bata yadda ba, ta dai ƙyale ta bata ce komai ba. Haka suka yi tafiyarsu har magariba suka yi sallah sannan suka yi masa sallama. To fa nan Fatima ta fara rikice musu. Da ƙyar ta bar su suka tafi. Tafiyar suke da wuya ta fara san sana'ar tata sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru. Toilet ta ce ta sakar ma kanta ruwa sannan ta ɗoro alwala ta yi sallah sannan ta fara aikinta na tunani. Dadi tun da ya fita aiki ya hana shi fitowa, yana ta sanya dawo amma babu hali. Shi ai bai samu kansa ba sai dab da magariba ya fito. Ko da ya fito ana ta kiraye kirayen sallah, masallaci ya wuce. Bayan ya gama magariba bai fito ba sai da aka yi sallan isha'i sannan ya yo gida. Yana shigowa fat ɗinsa ya wuce bayan ya yi wanka yana fitowa riƙe da towel yana gogar jikin shi. Momi ta shigo ta ci kwalliya ta yi kyau sosai. Ta karasa tana cewa Alhaji ka dawo? Ya ce kin gani sai yanzu? Ta ce Allah tun ɗazu muke ta jiran dawowarka. Tana karɓar towel ɗin da ke hannunsa tana ƙarasa goge masa jikinsa. Cike da duniyanci bayan ta kammala ta shafe shi da mayuka masu ƙamshi. Ta ɗauko mishi kaya marasa nauyi. Bayan ya kammala sanya kayan falon ya je ya zauna, ta kawo mishi abinci ya ɗan ci ba sosai ba ya ce ya ƙoshi. Dan shi ba abincin ke gaban shi ba, burin shi ya je ya ganta ko zai samu natsuwa. Nan Momi ta yi ta jansa da fira, amma duk abin da take zuciyar shi na ga hasken idaniyar shi. Tana ta yi masa fira, wata yana fahimta wata ko sai dai ya ce i.
Haka har suka kai 10n dare ba tare da ya samu ya ganta ba. Da ya ga abin ba mai karewa ba ne ya ce, "Wai ina yaran nan?" Ta ce, "Tunda aka yi sallah suka shige ɗakunan su, ban kuma jin motsin su ba." Ya ce, "Okay." Ya ce, "Bari na tashi na je na ga ƙanwarki." Yana faɗin haka sai da gabanta ya faɗi, amma ta take ta yi murmushi ta ce, "To mu je na raka ka." Ya ce, "Ki dai haɗa min ruwan Lifton kafin na fito." Ta ce, "To," don ba haka ta so ba. Ta ce, "Zan haɗa." Ya ce, "Okay." Ya fice. Tunda ta kammala sallah take kan sallaya ta yi kuka, ta yi tunani har bacci ya ɗauke ta a haka. Daddy ya same ta, ya ƙaraso wajenta a hankali ya kai hannun shi yana shafar fuskarta. Ji ta yi kamar wani abu na shafar fuskarta, da sauri ta buɗe ido. Suka haɗa ido, da sauri ta miƙe zaune, jikinta sai rawa yake. Ta ce, "Daddy, ina wuni?" Sai da ya lumshe ido ya ce, "Kina lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Kan tana ƙasa, tashi yayi ya zo dab da ita ya zauna yana cewa, "Me kika ci yau?" Yana kallon ta. Bata ce komai ba, tashi yayi ya je wurin Momi ya sa ta haɗa mishi tea ya kawo mata. Ya kawo mata, miƙa mata kofin yayi ta karɓa, a hankali take sha har ta sha sosai, sannan ya zuba mata abinci ce, "Ki ci." Ta ce, "Daddy, na ƙoshi." Ya ce, "Ki ci ko kaɗan ne please." Saboda kunyarsa da take ji a hankali ta soma ci. Ta ci sosai, bata ce ta ƙoshi ba. Ruwa ya kawo mata ta sha, ya ce, "Ko kefa?" Sun daɗe bai tashi ba. Ita ma bata ce komai ba, haka har bacci ya ɗauke ta. Ya maida ta saman gado ya gyara mata kwanciya, ya rage mata hasken wuta, ya jawo mata ƙofa ya fitowarsa. Ya koma fat ɗinsa, ko da ya koma Momi tana nan tana jiransa. Ta ce, "Ka dawo?" Ya ce, "I." "Lafiya take ko?" Ya ce, "I." Dan shi ma bacci yake ji, ko Lifton bai tsaya sha ba. Ya kwanta, bai jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.